Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A nan talaka yake iya samu ya samu buhun shinkafa, a nan ne talaka yake iya samu ya ga ya tsira da jarkan mai.
Kowa mun san abin da kowa mun san matsayinsa, kuma kowa mun san gudunmawar da ya bayar.
Ya kamata su yi watsi da kiraye-kirayen da shi Kantoma yake yi a Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan adawa jam'iyyar APC.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan dambarwar da ke faruwa a matsalar tattalin arziki a Najeriya, batun da masana ke alakantawa da batun tashin goron zabi da dala Amurka ke yi, musamman ma wajen sauyin kuɗi da naira, naira da kullum gwamnati ke ƙara durƙusar da ita tare da rage darajarta, wanda masana ke kuka cewa matuƙar dai dalar bata karye ba, naira ta samu mutuncinta, to babu makawa kayan masarufi a rayuwa za su ci gaba da tsananta, domin yanzu komai a Najeriya ƙara tsananta yake yi. Kayan abinci na nema ya gagari al'ummar Najeriya waɗanda suka zaɓi shugaban ƙasa da makarrabansa da sauran masu mukamai domin su samu sauƙi, amma kuma abin na zama ana maganin ƙaba amma kullum kai ƙara kumbura yake. A kwanakin baya an ji yadda kamfanin mai na NNPC, wanda tuni masana ke kokawa cewa bayan gwamnati ta cefanar da shi ga 'yan kasuwa, kwatsam sai aka ji cewa ya ciyo bashi na dala Amurka dala biliyan 3, wai da zuma za a saka su a hada-hadar sauyin kuɗaɗen waje domin dai farfaɗo da darajar naira. Kuma wannan kuɗi dala biliyan 3 an ciyo su ne daga wani banki mai suna Afrexim Bank da ke can Cairo a ƙasar Egypt, amma har yanzu babu sakamako mai kyau da al'ummar Najeriya za su iya gani. To kuma sai gashi a yau ma gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso ya bayyana a gidan talabijin na Arise TV, inda yake bayyana cewa sun nemo wani kamfani ya yi musu bincike na kwakwaf dangane da wasu kuɗi da gwamnatin tarayya ta antaya shi da adadin su ya kai dala biliyan 7, waɗanda aka saka su a tsarin hada-hadar sauyin kuɗaɗen waje, wanda kuma ya ce jim kaɗan bayan fitar wannan sakamako na bincike da wancan kamfani ya musu, sun gano dala Amurka dala miliyan 2,000 da kusan dala miliyan 400 sun yi ɓatan dabo, ba kuma a san inda sake ba. Batun da ya ce matuƙar suka ci gaba da bincike za a ci gaba da ganin abubuwan ban mamaki. To sai dai masu fashin baki na kokawa dangane da yadda suka ce duk da waɗannan kuɗaɗe da gwamnati ke antayawa, har yanzu dala mutuncin ta karuwa yake yi, yayin da kuɗin gida naira kuma ke ci gaba da zubewa wanwar. Irin waɗannan masana na kokawa cewa matuƙar dai gwamnati bata ɗau mataki na gaggawa ba, to akwai yiwuwar nan gaba kaɗan abinci zai gagari al'ummar Najeriya, wanda wannan yanayi ne ba a so a kai. A daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsalar tsaro, wanda kuma masanan ke danganta wannan matsalar tsaron da wancan rashin tattalin arziki da ke damun al'umma. To sai dai dangane da matsalar tsaron da ake ganin matsalar tattalin arziki ce ta haifar da ita, a gurin 'yan siyasa irin su Alhaji Aminu Jahun, tsohon jagoran PDP a jihar Jigawa, na ganin matuƙar ana buƙatar nasara a ɓangaren tsaro, to ya zama wajibi a haɗa kai da masu riƙe da sarautar gargajiya.
Maganar harkar siyasa daban, maganar gwamnati daban. Gwamnati dole ne ka yi gwamnati domin bukatun al'umma. Shi zaman lafiya yana cikin bukatun al'umma Najeriya, wanda ya haɗa kowa da kowa. Ba zai yiwu kawai mu zo mu zuba ido mu ce gwamnati ita ce za ta kawo mana tsaro a Najeriya ba, ba zai yiwu ba. Dole ne a fito da shawarwari, ita kuma gwamnati ta buɗa ta nemi shawarwari daga gurin 'yan ƙasa wanda take shugabanta. Misali, ai da lokacin da sarakuna suna da yadda za su yi, duk da dai ma yanzu ma suna da yadda ya kamata su yi. Lokacin suna da idan mai bako ya zo, mai unguwa ya sani, za a sauke shi a kai gidan malam wane, a tambayi irin sana'arsa, idan san kira ne gidan san kira za a kai shi, in sarki aska ne gidan sarki aska za a kai shi, in malami ne tsangaya za a kai shi. Saboda haka duk irin wannan system, saboda haka idan ma dan tasha ne gidan sarkin tasha za a kai shi, an san kowa ya shigo gari. Kuma a ce kawai misali ka kawo soja ka aje, bai san ko ina ba, bai san mutanen gari ba. Saboda haka dole ne a koma tsari.
Alhaji Aminu Jahun kenan, tsohon jagoran PDP a jihar Jigawa. To sai dai dangane da abubuwan da suke faruwa kuwa dangane da siyasa a Najeriya, musamman a nan jihar Kano, har yanzu 'ya'yan jam'iyyar NPP da suka samu nasara a kotun kori na ci gaba da nuna nasarar su tare da yin godiya ga al'ummar jihar Kano. To sai dai a wannan gaba dai za mu fara da karɓar Shehu Mansur Gulu na jam'iyyar NPP ɗin da ya shigo yana bangajiya ga al'ummar jam'iyyar NPP bisa zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
A madadin matasan ƙaramar hukumar Rimin Gado, muna miƙa saƙon ban Gajiya ga mutanen ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa a bisa sake fitowa da suka yi a zaɓen cike gurbi a ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa, gurin ganin cewa sun dangwalawa Honorable Muhammad Bello, Deputy Speaker na jihar Kano, Muhammad Bello Butu-Butu, dangwala masa ƙuri'a ganin cewa lashe zaɓen cike gurbi. To muna mika saƙon bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya. Matasan ƙaramar hukumar Rimin Gado suna miƙa saƙon taya murna ga Deputy Speaker Muhammad Bello Butu-Butu, suna miƙa saƙon taya murna a gare shi a bisa lashe zaɓen cike gurbi da ya yi a ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa. Da wannan muke ƙara godewa Allah, muke godewa Honorable Inuwa Yahaya Gulu a bisa jajircewa da ya yi da ba da gudunmawa da shiga lungu da saƙo gurin wayarwa da mutane kai a wannan tafiya ta Deputy Speaker Muhammad Bello Butu-Butu. Honorable Inuwa Yahaya, muna gode maka, sannan kuma mune maka fatan alkhairi, tsohon mataimakin ciyaman a ƙaramar hukumar Rimin Gado kuma mai takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Domin a Rimin Gado, tun lokacin da kuka bar ƙaramar hukumar Rimin Gado, Rimin Gado ta faɗa halin ha'ula'i, ta faɗa hannun watan gaririya, Rimin Gado ta shiga dogon suma. Shine muke fata a gare ka, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da kujera a ƙaramar hukumar Rimin Gado ta ciyaman a gare ka, Honorable Inuwa Yahaya Gulu, domin ka farfaɗo da ƙaramar hukumar Rimin Gado daga dogon suman da ta yi zuwa abusa mata.
Shehu Mansur Gulu kenan na jam'iyyar NNPP, wanda fitarsa ke da wuya sai ga matashin ɗan siyasan nan shi ma Abdullahi ɗan Azumi Zage-Zagi ya shigo yana yin bangajiya da zaɓen da aka yi wa jam'iyyar NNPP a zaɓen cike gurbi.
Godiya ta musamman muka zo yi a game da talakawan ƙaramar hukumar Kura a madadin ɗan takarar ciyama namu Honorable Rabi Babina Ƙarfi. Muke taya mai girma gwamna murnar wannan zaɓe da talakawa suka yi a baya, suka zo suka ƙara jaddada zaɓen su. Mai girma gwamna, Allah ya tabbatar mana da wayannan kujera, muna taya murna kuma Ubangiji Allah ya sa ta zame mana alheri.
Wai wala Allah ana ganin kun sha da ƙyar a hannun jam'iyyar APC.
To mu a ƙaramar hukumar Kura ba mu da matsala da wata jam'iyyar adawa, domin mu 'yan jam'iyya ne na asali waɗanda muka mai da hankali abin da muke wa al'umma yi suka gani suke zaɓen mu, kuma muna da jagorori 'yan amana waɗanda suke ta tiritiri da al'umma. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma mai albarka Honorable Rabi Babina Ƙarfi da shauran jagorori suna ta yin ƙoƙari wajen taya mai girma gwamna jaddada ƙaramar hukumar Kura, kuma Allah ya tabbatar da ita hannun mai girma Honorable Rabiu Aminu Danga da shi da mai girma Rabi Babina suna ta ƙoƙari, to Allah ya saka musu da alheri.
Wai ina buƙatun al'ummar ƙaramar hukumar Kura da za a je a kare musu a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano? Ga misali, ana ganin suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke da wasu buƙatu.
To dama alhamdulillah sanin buƙatun ne isa muka zajirce da zaɓen wayannan 'yan majalisu namu sakamakon na gida ne. Wayannan 'yan majalisu sun san matsalar mu, kuma alhamdulillah tunda hankali ya kwanta da wannan muke jan hankalinsu da su daɗa waiwayo ƙaramar hukumar Kura su dubi ayyukan da za su yi wa talaka, domin talakan ƙaramar hukumar Kura sun goya musu baya. Muna daɗa miƙa musu godiya su tsaya su jajirce wajen taimakon yadda aka taimaka musu taimaka al'umma. Duba da shauran jagororinmu suna ta tiritiri, gaskiya mai girma Rabiu Aminu Danga da shi Honorable Rabiu Babina Ƙarfi, muna ta miƙa godiyanmu ba dare ba rana ga wayannan mutane da aka jajirce wajen zaɓen su.
Abdullahi ɗan Azumi Zage-Zage kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Alhaji Yunusa Rokash a dai jam'iyyar ta NNPP mun jiyo shi ne yana yin wasu jawabai yayin taron taya murna bisa nasarar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu a kotun koli.
Taya zababben gwamnan jihar Kano murnar tabbatar da kotu da ta yi na zabensa. Sannan ina daɗa taya murna ga ɗan majalisarmu na Ungogo Aminu Sa'adu Ungogo da kuma na tarayya Sani Wakili, sannan da shugaban jam'iyyarmu na lokal gama Alhaji Bilyaminu Bacirawa da kuma shugaban kokas namu a Alhaji Sammani Zango da kuma darakta na konzuma Alhaji Sani Abdullahi Ungogo. Ina kira ga kuma jama'ar da su taya wannan gwamnati da addu'a Ubangiji Allah ya bashi ƙarfin gwiwar yanda jama'a suka fito suka zaɓe shi da ruwa da iska, suka fito kwansu da kurkuta suka kaɗa masa kuri'a. Ubangiji Allah ya bashi ƙarfin gwiwar da zai fita kunya mu gaba ɗaya. Ina kira ga shi ɗan majalisar jiha Aminu Sa'adu Ungogo, majalisar tarayya Sani Wakili, ina kira ga su ma su zo su jajirce kamar yadda.
Da suka saba yi su zo su jajirce don su yi wa karamar hukumar Ungogo aiki 100%. Kuma a na je taro wanda shi ɗan majalisar tarayya ya yi empowerment, ya raba motoci, ya raba babura, ya raba kekunan ɗinki, a wanda yake mai girma shugaban jam'iyya na jiha sun halarci gurin taron nan, kuma an yi taro lafiya, an tayi lafiya. A ɗan majalisar mu na jiha Aminu Sa'adu Ungogo dingayi ne wannan sunansa, saboda irin ƙoƙarin da ike yi ba dare ba rana, irin abubuwan da ke kawo mana na ci gaban Ungogo, wanda yake a kwanan nan akwai gini na asibiti wanda aka zo aka tabbatar da shi, ana aiki ba dare ba rana. Sannan akwai makarantu na islamiyoyi wanda yake shi ma ya je an ma kammala su, yanzu abin da ya rage kawai buɗe su ya rage za a yi. Yanda Allah ya ba su wannan kujeru, Allah Ubangiji ya sa su fita kunyar jama'ar Ungogo da kuma jiha gaba ɗaya da lokal gaman gaba.
Alhaji Yunusa Rokash kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Alhaji Abdullahi Fagen Kawo na jam'iyyar ta NNPP mun ji shi yana irin waɗannan jawabai yayin taron wata walima da suka shirya bisa samun nasarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Farko muna Allah godiya bisa ga ɗin manasar da Allah ya bamu a kotun koli. Sakamakon irin tashin hankali da bargaba da muka shiga ta sa mu kusan ɗimuwa, wanda ta bamu dama kamar da kake ganin cewa mun yi salloli tun daga ran da aka bayyana wannan sakamako na kotu, muke ta gudanar da shirin da mu iri daban-daban, kama sallah da walima da abubuwa na murna. Wannan abubuwan da suka yada yin ƙwarya ne, kuma Allah ya kama maganin sa. Sai kuma muna addu'a shi gwamnan Allah ya riƙa masa, Allah kuma ya riko da hannayensa. Kuma ina son ja hankali ga ita shugabanni na mazaɓar da wani da su tsaya su rana, san akwai 'yan takara da yawa, amma gaskiya bismillah duk abin da ka ji an ce matasa sun yi yunƙuro a kansa, to ka san ba abu ne mai ƙarami ba. Yaran nan mun ji tafa gaskiya bismillah mun sani tun a 2001 yake takara a harkar jam'iyyar nan. Mutum ne mai haƙuri, mai ƙwazo, wanda kuma ya jure, kuma a gidansa ba sai an bayyana ba, Kwankwasiya ce kawai.
Gaskiya ne, amana.
Saboda haka yadda kuke ta hidimtawa wannan tafiya akan wannan bawan Allah, muna jinjina muku, muna kuma yi muku godiya tare da alƙawarin Allah ya sa da ba za ku ji kunya ba akan wannan tafiya in Allah ya sa.
Gaskiya ne.
Domin mu da muke da ta mun san halin wannan yaro tun yana gaban, yana ƙarami gaban iyayensa. Duk mutumin da aka ce ya samu horo a gaban iyayensa, to wannan in ka neman daga ta nan ya kamata ka fara ɗaukowa domin ka gane ingancinsa. To mu da muka za mu da shi gaskiya fi alhamdulillah wannan yaro gaskiya mu za mu fara baku labarinsa, domin tun yana ƙarami ku sani babu yanda za ka yi abu yau da muji tafa ka ga fihinsa, ko da abin bai masa ba zai iya haƙuri a kansa. Sannan kuma dukkanin kullun yunkurinsa shine ya fi yin kawo da ci gaba, mazaɓar da ci gaba kullun sa su kenan. Sadaka wani abu da kuka ɗauko muna ta kuma muna za kuma ba da goyon baya 100% a kansa. In Allah sa duk inda za a tafi da mu za a tafi a matsayin bayan Allah sa.
Alhaji Abdullahi Fagen Kawo kenan na jam'iyyar NNPP. Da yake dai muna ci gaba da sauraron jawabai daga 'yan siyasa, a wannan gaba ma dai shirin namu zai nufi yankin Kano ta Kudu, inda za mu leƙa ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, da muka jiyo Alhaji Rabiu Bala Bunkure shi ma na yin wasu jawabai yayin da waɗanda Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya yi musu mukami suka kawo masa ziyara.
Sai abu da ɗauka ma billahi la ilaha illa huwa matsayin bai zai fara fitowa. Domin za ta Kabiru Alhassan ya baza ko masa a Najeriya akai da zai tsindima mutanensa. Allah da ikonsa na wani ya fara fitowa, in Allah ya yarda da na ka shaura iris da izinin Ubangiji.
Allah ya sa.
Ba a bauta maka kai abin da ake kira kai ba ƙaho ba ne. Kun sa akwai mutane da in ka ji gidan su ƙaho ne. To duk mutane suka ji gidan ka yau sun kai ƙololuwa a cikin ɗaukaka. Mun sa abin da kaiwa ƙaramar kuma Bunkure har yanzu ma cikin arzikinta naɗin da kaiwa ɗan Profesa Dr. Yahaya Isa Bunku. Mun san naɗin da kai shi kansa HOD ka ba mu guda biyar. Kwanan nan ka ba mu ma'aji sabo.
Gaskiya ne.
Gara ne da gashi ya zo nan gurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaki mai gida.
Muna gode maka ni ba ni da bakin jawabi a nan. Gobe na riga na faɗe ta, kuma Allah ya yarda da kusan gida 60 da muka faɗa, hanyar mu ta sabon ruwa ranka daɗe da hanyar mu ta ƴan gwamma, kuma ƴan gwamma ma an ma auna hanyar. To aikin nan yana da yawa, amma bai taɓa yin alƙawari ba. Wallahi tun da muke da shi bai taɓa cewa zai yi aiki kaza ba, amma zai ɗame a zuciyarsa yana zuwa sai dai bugun wa yake. Ku yi addu'a yadda bawan Allah nan ya ɗauko yake yi, a taimaki wanda ya yi da wanda bai bi, shine siyasa. Wannan shine abin da aka ba mu ƙarfin gwiwa. Kuma ya to da muka biya Hassan ya je ya ba da taimako, kun sani a Zaria duk ɗalibanmu da suke Zaria sai da mu ni din ni na shugabance su. Yau ko sati 3 ba ba, yau kwana 17, naira miliyan 4 ya bani a aljihunsa, da ni da Ibrahim Uba da Alhaji Dauda Mai Nama da sauran shugabanni muka je muka kai musu. Kwanan nan an yi gobara a cikin garin Kaduna.
Duk mutanen da suka ƙone haka ya ɗauko naira 50,000 50,000 tsakanin mutanen Murano da Bunkure da Kibiya, haka ya tura musu. Alkhairin da kake yi ba mu da bakin gobe.
Alhaji Rabiu Bala Bunkure kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kammala jawabinsa ke da wuya shi ma Honorable Kabiru Alhassan Rum ɗin muka ji shi yana nasa jawabi.
Wannan matsayi da Allah ya ba Alhaji Rabi Bala Bunkure tunda aka yi wannan gwamnati ta jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon gwamnan jihar Kano kuma gwamna mai daren dam. Allah ya miliyoyin al'ummar jihar Kano da ma na ƙasa baki ɗaya. Domin wallahi nasarar shi Abba ba ta jihar Kano ba ce. Duk ƙasar nan duk wanda ka haɗu da shi ɗan APC ma na gaskiya zai ce addu'a yake Allah ya ba Abba Kabir Yusuf. Wannan yasa Allah cikin ikonsa muka shiga muka fita kuma Allah ya ansa. Yau Allah ya tabbatar mana da wannan kujera. Muna addu'a Allah Ubangiji ya bashi kariya, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya masa da tan da muke masa na kawo aikace-aikace birni da sako da lunguna, muna addu'a Allah ya bashi ikon yi. Da an rantsar da mai girma gwamna da sati ɗaya na rubuta mai takarda akan nema wa su Rabi Bala da su Bagon ma matsayi da su Yusuf Shehu mai kwaf ɗaya na Kibiya. Haka muka zo da shi shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Bunkure. Saboda haka da sauransu haka na rubuta takarda na ce ina neman alfarma saboda kowa mun san abin da i, kowa mun san matsayinsa, kuma kowa mun san gudunmawar da ya bayar. Allah cikin ikonsa waɗansu samu irin su Isa Caɓi, akwai mai gonar ofa shi ma na rubuta takarda a kansa. Amma dai muna addu'a dukkanin mutanen nan Allah Ubangiji ya kawo kowa nasa matsayin, domin ita gwamnati ba ta gama aiki.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, dan majalisa ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure. Wala Allah irin wannan tagomashi da Honorable Kabiru Alhassan Rurum ke yi wa al'ummar yankinsa ne ta sa masoyansa irin su Balaraba Ozil Bunkure ke ci gaba da yaba Honorable ɗin tare da tabbatar da al'ummar wannan yanki cewa ayyukan alkhairi na nan tafa nan gaba.
A madadin ta ƙaramar hukumar Bunkure mazaɓu 10, jiya muka yi mota mota muka to gurin mai girma Kabiru Alhassan, muka ishe shi a ofis ɗinsa da ke Sokoto, muka zo muka same shi, muka yi masa jinjina ta gaskiya, muka yi mai girmamawa, muka yi munna da godiya bisa gwangwaje mai girma Rabi'u Bala Bunkure, tsohon chairman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, wannan karo na biyu wannan ajiye wannan tarihi a ƙaramar hukumar Bunkure. To yau Allah da ikonsa dama an kaddamar da wannan kujera an ba da ita. To mutanen ƙaramar hukumar Bunkure suka ƙara fitowa gaba ɗayan su, manya da yara da zagorori, muka zo muka sami mai girma Kabiru Alhassan, muka yi ma godiya ta musamman bisa gwangwaje mai girma Rabi'u Bala da i da wannan kujera da i bashi babbar kujera a majalisar ƙasa ta Najeriya. Wannan aka ce yau Rabi'u Bala ina ɗaya daga cikin masu madafin iko a cikin wannan kujera wacce take majalisa ta uku a Najeriya, wato majalisar ƙasa kenan. Wannan mai girma Kabiru Alhassan shi shiga ya fita ya samu wannan kujera, ya gwangwaje mai girma Rabi'u Bala da wannan kujera. Da wannan muke godewa Farar Kabiru Alhassan, kuma mun ji daɗin wannan zuwa mun zo mutanen ƙaramar hukumar Kura mun fito mota mota, amma da mai girma Kabiru Alhassan jarumin ne ice kowace mota ta ɗauko mutanen nan a biya kuɗin motar ta, kuma duk mutumin da ya zo gun nan a bashi kuɗin da zai ci abinci kuma zai koma gida. Da haka wannan abu mun gode wa Kabiru Alhassan, mun zo godiya kuma an ƙara mana da abin da mu ƙara yin godiya. To muna gode mai girma Kabiru Alhassan. Da wannan kuma nake shaida nan ƙaramar hukumar Bunkure ko ranar Bunkure Kibiya, to fa aikin ya ƙara ƙaruwa. Mai girma Kabiru Alhassan ya ƙara samu hanyoyi wannan suke ba mu matsala a wannan yanki namu na ƙauyuka guda uku. Dan haka akwai hanyoyi da aka fito da su guda biyar janu yanzu a hannun Kabiru Alhassan za a fara aikin su. Tituna ne manya-manyan tituna guda biyar sun zama janu, kuma daman guda 16 ine ma a cikin majalisar ƙasa, kuma ya samo guda biyar tsantsa guda biyar sa a hannunsa. Da haka ina ƙara shida wacce na gani na sani za a yi ta ko yau ko gobe za a iya fara aikin ta. Wato ina shida mutanen ƙaramar hukumar Bunkure ɓangaren Kulluwa, wannan ita fi Dogon Jeji, ita fitirin daga nan har bulle koɗe har zuwa shi. To wannan hanya ta ku ta fito aiki ko lokaci ko gani an zo an fara. To mai girma Kabiru Alhassan ta zama ready aiki ko da lokaci za a zo a cigaba da wannan aiki. Da haka ina gode wannan mutanen yanki ko fito da godiya da munna. Mai girma Kabiru Alhassan ya tabbatar da wannan aiki da ya ɗauka daga tun da ya ɗauka da Kulluwa ya bulle tafi da kana har sai ka bulle har garin babba. Wannan titi ana so da yardar Allah Kabiru Alhassan ya gama maganarsa kawai sai dai aiki.
Balarabe Ozil Bunkure kenan na jam'iyyar NNPP. Mu dawo karamar hukumar Gwale da muka samu bakoncin Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, wanda ya shigo yana kira ga gwamnan Kano kan wata hanya da AA Zaura ya fara aikinta. Ga dai Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga.
Mai girma gwamna, akwai abin da naji al'ummar jihar Kano, musamman talakawan Kano ta tsakiya, naji suna faɗa akan mai girma Sanata Rufa'i Hanga da kuma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ni fa duk lokacin da zan ji talaka yana complain, dole na fito ne magana akan a duba wannan abun.
Yanzu idan ka ɗauko Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zauren nan, ya ɗauko titi tun daga Talawa zuwa asibitin Bela. Yau a ce gwamnatin Kano ta zo ta hana wannan titin. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, an fito ana shirin nan na kacici kacici, a nan talaka yake iya samu ya samu katan ɗin taliya, a nan talaka yake iya samu ya samu buhun shinkafa, a nan ne talaka yake iya samu ya ga ya tsira da jarkan mai. To tun da mu namu na Kano ta tsakiya bai fito yayi ba, dan Allah dan Annabi mai girma gwamna a kyala Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zauren nan ya fito yayi. Har yanzu fa haƙin talakawan Kano ta tsakiya ba a wuyansa yake ba, amma tunda har Allah ya bashi zuciyar da zai fito ya taimaki al'umma, a ƙyale shi ya fito ya musu. Abin da muke gudu fa, kada talaka ya gane cewar yan birin birin aka fito aka hana wannan abin alkhairin, a fito a shafa wa Kwankwasiya kashin kaji. Tunda har namu na Kano ta tsakiya bai yi ba, a fito a ƙyale bawan Allah nan ya fito yayi. Haka zalika ina so na gaya wa mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, talakawan Kano ta tsakiya suna nan suna roƙar ka, matuƙar wannan aikin titin ba zai yiwu ba, to dan Allah dan Annabi a juya kuɗin nan ka je ka yi odar shinkafa da taliya, ka zo ka karyan musu da ita a farashi mai sauƙi, su zo su iya samu su siya. Tunda har gwamnatin Najeriya ta kasa kawo ƙarshen matsalar da abin da talakanta zai fito ya.
Ba a ce kana kwaye wa jam'iyyar ku baya ba?
Ba kwaye mata baya ne ba, duk lokacin da na ga mutane suna wahala, suna fama, suna kakani kai da abin da za su fito su ci, wallahi ba ma a hayyaci na nake magana ba. Dan Allah dan Annabi, ba wai AA Zaura ba, ko ma wane ne ya fito zai taimaki al'umma a Kano ta tsakiya da kuma Kano gaba ɗaya, a fito a ƙyale shi yayi, domin fa yanzu al'umma ba sa iya bambance abin jam'iyya kaza, ba sa iya bambance na jam'iyya.
Injiniya Hussein Ali Kofar Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. Daga karamar hukumar Madobi ma dai mun samu bakuncin Comrade Aminu S Gora Madobin ne, wanda ya shigo yana yin gargaɗi tare da jan hankali cewa kada jam'iyyar NNPP ta karɓi tayin da APC ta yi mata, domin kuwa wannan alaka ba za ta kai su ga ko ina ba.
Kira ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓen gwamnan jihar Kano, da shugabancin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin shi Suleiman Dungurawa, da ya kamata su yi watsi da kiraye-kirayen da shi Kantoma yake yi a Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan adawa jam'iyyar APC. Duba da lokaci da irin abubuwan da suka faru a harkar shari'a da ake ta yi a history na shari'a da aka taɓa, ba taɓa yin shari'a ma ta wahalar da mutane irin wannan ta jihar Kano ba. Ko mutanen nan shi ne ya jagoranci, dole sai ya ƙwace mai haƙi hakinsa. Saboda haka da ya kamata mai girma gwamna a mai da hankali akan inganta rayuwar mutane, human development, harkar ilimi, harkar lafiya kamar yadda aka faru, harkar samar da tsaro da sauran abubuwa. Sannan ina kira ga mai girma gwamna da ya kamata a yi amfani da wannan lokaci don ƙoƙarin shirya zaɓuka na su ƙananan hukumomi, a zaɓi zaɓaɓɓun ciyawomi da kansiloli. Wannan shine zai taimaka maka wajen su su taya tafikar da wannan gwamnati da kuma sauke hakkin mutane, domin an keto wani ne da aka yi akalla wata 8 da mutanen nan su ne wa'anda suke, ma'ana abin da ake kira ungule da kan zabo, ma'ana su wa'annan ciyawomi da suka yi ba namu ba ne, kuma abubuwa ba su matsa ƙasa akan yadda ake tafi da su a tsarin gwamnati ba. Ya kamata a ce a yi watsi da wannan abubuwa, a zo a mai da hankali akan harkar zaɓuɓɓuka na su ƙananan hukumomi da za a yi, ya kamata a shirya domin a tabbatar da cewa an samu nasara a harkar wannan gwamnati. Domin duk irin abubuwan da yake faruwa za ka ga cewar akwai damar da ya kamata a ce an ba wa mutane na grassroots, amma rashin zaɓuɓɓukan ƙananan hukumi ya rage abubuwa da yawa. Ina kira ga mai girma gwamna da ya kamata a manta da wannan mutane, a zo a ci gaba da harkar mulki da sauransu.
Comrade Aminu S. Gora Madobi kenan daga jam'iyyar NNPP. Mu je ga jam'iyyar APC da muka samu bakuncin Comrade Ahmad Dauda Lawan, wanda shi ma a wannan gaba ya shigo yana kira ga gwamnan Kano da kuma hukumar tace fina-finai ta Kano kan wani tsari da ya ce ya saba da tsarin jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Kano.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, wanda dukkaninmu Allah Ubangiji ya danka mai amanan mu da kuma tafi da al'amuran da suka shafi rayuwarmu da tarbiyyar mu. Muna kuma ƙara kira ga shugaban hukumar tace fina-finai, abin da ake yi a fina-finai a jihar Kano, musamman kuma abin da wani ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiya yake yi na shirin fito da wani fim wanda ya ci mutunci ga shugabanninmu. To in dai har aka ba wannan fim ɗin ya fito, ina ganin gaskiya hukumar nan kamar ba ta da amfani a gurin al'ummar jihar Kano, musamman mu gurin mu 'yan jam'iyyar APC, domin ba zai yi a ce ana magana cewa wasan kwaikwayo, to mu ba mu san wa suke kwaikwaya ba wayannan mutanen wasu daga cikin su. Sannan ana cewa wasan Hausa, ba ma mu san wace Hausan suke magana ba, domin a wannan fina-finan duk da ba ma kalla muke ba, amma muna iya ganin suna sawa 'yan su ma ba ma Hausawa ba ne ba. Kuma duk al'amarin da ya ci karo da addinin musulunci ina ganin ba abun wasa ba ne ba. Ya kamata a ce wannan hukuma ta wata doka da dukkanin wani abu da aka yi wasa ko izgili ga addinin musulunci, ya kamata a ce an yi dokar da ta haramta fito da wannan fim din. Haka muna jan hankali, siyasa muke yi, ya kamata a ce kowa ya iya tsayawa kan Tsarin sa ba mu hana 'yan wasan Hausa shigowa cikin tsarin siyasa ba, amma su zo su yi bisa doka da oda da tsarin siyasa. Mu wasan Hausa inda muka kalle shi wani abu ne wanda suke yin magana wanda mu ba za mu iya cewa za mu iya hanawa ba, saboda abubuwa ne wanda suka shiga zuciyar al'umma, amma ya kamata a ce an yi gyara a kai, saboda shi wannan na Baraskan da yake wannan magana, tun da ya shigo tsarin mu dama mu ba ma mu gamsu da shi ba, saboda muna ganin kamar wani mutum ne wanda yake yin wasu abubuwan wanda ya kamata a ce an zauna da shi an mai wa'azi. Haka muna jan hankali a fito a yi adawa ta siyasa, ba mu hana ba, mu 'yan siyasa ne, amma ba mu yarda da cin mutunci ba.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.